Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Girma Ya Faɗi. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmarar Road unguwan Shanu suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda kai ni ko babana bai taɓa yi min bala'i da sababi irin na Imran ba, da abin da ya isa da wanda bai isa ba, haka takurar da yake yi wasu Aziza ya ƙara ninkata. Ya hana mu kallon talabijin balle kallon fina-finan Indiya, wai mun fara lalacewa. Su Aziza da basu san hawa ba basu san sauka ba. Mamakinsu ya kasa ɓoyuwa, suka kai ƙarar shi wajen Abba kan ya takura mana, ko waƙoƙi ya hana mu saurara a rediyo, wai duk a nan ne muke ɗebo lalacewa. Ya sayo kasussukan wa'azi ya rinƙa sanyawa a gidan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Abban kuwa da suka kai wa ƙarar korarsu ya yi, ya ce wa Imran ya kyauta mishi, ya yi mishi daidai, har mota sai ya sake masa don gode mishi akan hakan. Yanzu haka samarin banza muka fara kulawa, suka shiga yin masa rantsuwa da Allah ba abin da suke yi kenan ba. Ya jawo wayar caji ya so mu tsula musu, suka kwasa da gudu wurin mama suna neman mafaka. Ni kaɗai na san dalilin yaye Im na yin hakan, sai ko Allahn da ya halicce shi. Idan na zauna ina tunanin al'amarin sai in gicciye in yi ta kuka, in ji na tsani kaina, amma shi Imran ɗin nayi nayi in tsane shi na kasa, sai kaina da a kullum nake ƙara tsana. Duk kuma wannan barazanar tashi da ɗaure fuskar sababi gami da zare ido ba sa ƙara min komai sai abin nan da ke ƙara ƙaimi game da shi a tare da ni. Idan abin ya ciyo ni sai in sanya takalmi in ɗauki hanyar ɗakinsu faran-faran, sai na kusa kaiwa sai in yi tunanin Yaya Faruk suna nan tare da Yaya Im a ko da yaushe. Kuma dai kwata-kwata babu wata 'ya mace a gidan nan da na taɓa ganin ta ta shiga baskwata. Shi kuma kamar ya sani ko kuwa mai karantar abin da ke cikin zuciya ne, sai ya rage shigowa gidan in ba lokacin cin abinci ba, shi ma ɗin fuska a ɗaure, yana ci yana haɗe gidan sama da na ƙasa, yana harare-harare. Inda mu kuma duk za mu bi mu kasa sukuni ko ƙwaƙƙwaran motsi har sai ya tashi ya bar wajen, inda zai barbaɗe ni da ƙamshin daddaɗan turarensa. Idan ya bar wajen, ji nake yi kamar zuciyata za ta fashe, domin ganin shi ma kaɗai sauƙi ne ga ciwona. Muna zaune a falo da daddare ana hira da mama, ya shigo yana goge gilashinsa da hankici. Ya dubi mama, ya yi murmushi ya ce mata, "Maman 'yan mata, mu fa gobe za mu ɗaga ƙwadago, za mu fara shiga ofis in Allah ya yarda." Ta ce, "To Imran, Allah ya bada sa'a, ya kaɗe sharrin maƙiya da na abin hawa, ya sa a fara a sa'a, ya fidda haram daga cikin halal." Ya ce cikin jin daɗin addu'arta, "Amin, amin mama, na gode da addu'arki." Ya cire kai ya dube mu a gicciye. Ni dai zuciyata kaɗai take ta pat pat kamar in ɗora hannu a kai in saka ihu, jin cewa Imran zai tafi Abuja bakin aikinsa da babu ranar zuwan shi. Aikin da an fi watanni 3 da samun shi suna te masa je ka dawo, sai yanzu Allah ya yi wa takaddun ɗaukan fitowa kamar dai yadda Ibtihal ta gaya min.
Ban yi aune ba ne sai na ga hawaye sun shararo daga idanuwana, ne saurin sadda kaina ƙasa, ne azamar ɗauke su da yatsuna guda biyu. Ban kuma yarda na ɗago ba balle wani ya ga halin da na shiga. Yana murmushi kamar ba shi ba ya ce mana, "To ‘yan matan gaya, ‘yan gatan mama, shalelan Abba, me zan samu ne daga gare ku?" Gaba ɗayanmu mun yi mamakin yadda yau ya kula mu har yana jan mu da wasa. To ko dan ya ga zai tafi ne oho? Sai muka ji bambara kwai aka rasa mai amsa masa, mama ce ta ce masa, "Ba abin da zaka samu daga waɗannan 'yan matan nawa tunda ka hana su zuƙar iska da rawar gaban hantsi, ni na san yau ransu ƙal kamar takarda yake." Ya dariya ya ce, "Wai haka Zainab?" Ko ɗagowa ban yi ba, sai ya mai da akalar tambayar shiga Aziza, kada mama ta gane akwai wata 'yar tsama tsakaninmu. Cikin lallashi yake cewa, "Yanzu dan Allah, dan yaya na son ƙannen shi su zama zarra a karatu sai su ringa jin haushin shi su ce ya takura musu. A zatona wanda kake ƙauna shi kake so da alkhairi. Amma ba za ku gane gata nake yi muku ba sai a nan gaba idan kun fito da A3, B3, C3 a nekonku da waye." Duk suka yi murmushi nan ma ban da ni. Karewa ma sai na miƙe kamar mai son shiga banɗaki. Ya bi ni da kallo kamar zai ce wani abu. Ya ga babu alamun wargi don haka ya sa kai ya ficewarsa yana cewa, "Mu kwana lafiya mama." Mun yi shirin kwanciya Ibtihal ke cewa, "Tabɗijan, kwanan nan mungun mutumin nan zai so mu kama miliyoyi, wulaƙanci kuma zai ƙaru." Aziza ta ce, "Gaskiya kam, ai duk wanda ya samu aiki a Abuja Geographical Information System ai sai mai sa'a, ni da ma yaya Faruk ne ya samu ba shi ba. 'Yan matansa ma na san yanzu duk watsar da su zai yi a samo sababbi 'yan Abuja." Ibtihal ta ce, "Duk abin shi ai bai isa ya watsar da Addamami ba." Na yi lamo cikin bargona ina sauraron hirarsu mai ban haushi tana ƙonin zuciya. Wani maƙoƙo ya zo ya tokare ni a ƙahon zuciyata. Na shiga zubar da hawaye da ban san dalilinsu ba. Na tafiyar Imran ne? Na jin zancen ita wannan mamin ne? Ko ko na wulaƙancin shi ne? Wallahi ban sani ba. A ranar na rantse yadda na ga rana haka na ga dare. Saboda kishin ita wannan mamin da suka ambata da ke ƙoƙarin hana ni numfashi. Tun bayan tafiyar yayi Im duk sai na zamo wata suku-suku babu kuzari, ramata ta soma fitowa fili, haka su Aziza suka fara damuwa da rashin walwalata da rashin cin abinci na. Bayan suna ganin yanzu ne ya dace in saki jiki mu ci duniyarmu da tsinke tun da dodon namu baya nan. Ba su sani ba sau dubu gara son da yake nan ɗin ma ko ban gan shi ba zan yi leƙen shi ta windo, zan jiyo murmushin shi yana yin dariya da mutane, zai mana faɗa, zai hantare mu in ji muryarsa wanda duk wannan sauƙi ne a gare ni. Amma yanzu ko turaren shi babu a gidan nan ya bi shi can inda yake sai ni da aka bari da raɗaɗin zuci. Ƙoƙarina a makaranta kullum ƙara yin ƙasa yake yi, haka ciwon nan na ciki ko in ce ciwon Imran kullum yana ƙara ƙaruwa. Ko da ciwo ko babu ciwo bana iya bacci sai dai in ta murƙususu kan gado. Sai na shiga ƙarewa a tsaye kamar kuɗin guziri, ƙasusuwa suka yi min sarƙa a wuyata, idanuwa na suka burma loko, kai ka ce farfaɗowa na yi daga doguwar jinya. Hajiya Azumi ramata ta fara damunta, rashin walwalata ya soma addabarta. Ta yi tambayar duniyan nan na ce mata babu komai sai ciwon kai da nake fama da shi duk dare. Ta rubuta magani ta ba wasu Shehu direba su siyo min kullum ina sha, amma sauƙi fa sai a wajen Allah. Ranan nan dai ta ce min ko dai tunanin Rabu da malam kike yi? Na bi ta da cewa eh, ta ce in kwantar da hankalina. Ba sati 2 ya rage mu samu hutu ba, ai sai in yi tafiyata. Shi ma yaya Faruk bayan sati 2 da tafiyar yaya Imran gurbin da ya nema na karatun kwamfuta ya fito, ya fara shirye-shiryen tafiya. Hankalina ya ƙara tashi sosai domin yaya Faruk ne kaɗai nake iya gaya ma damuwata, amma shi ma wannan ba zan iya faɗa masa ba, ban san yadda shi ma zai ɗauke ni ba, tunda wanda Allah ya ɗoran lalura a kansa a lalatacciya kawai ya ɗauke ni. Ya faɗi ya ƙara faɗi duk da bai fito fili ya ware ni ba, na san da ni yake yi. Wani lokacin in zauna ina tunanin maganganun shi na baya.
Kafin in faɗa mishi ciwon cikina, sai in ga kamar abin da yake nuna min a zahiri ba haka ba yake a zuciyarsa, akwai dalilin shi na yin hakan. Amma in na tuna kalaman shi na cewa da ya yi, duk wanda ya aure ki ya shiga uku, sai in tabbatar wa kaina Imran wulaƙanta ni kawai yake yi. Washe garin tafiyar Yaya Faruk cikin ajinmu kuka kawai nake yi, su Ibtihal na ta faman lallashi na, sun ɗauka kukan tafiyar Yaya Faruk nake yi, ba su san abin ya fi gaban nan ba. Gaba ɗaya rayuwar Sokoto ya fice min a rai, ina ganin nisan kwanakin da suka rage tafiya na gida gaban innata mai suna. Na yi da na sanin zuwa na gidan Baba Sa'idu. Na san da a ce ina gida gaban innata ne da duk hakan bata faru da ni ba, da ban ɗora idanuwa na akan Yaya Imran ba, da ke wahalar da rayuwata a yau. Lokacin fita cin abinci yayi, Antiros malaman da take ɗaukar mu darasin kwamfuta ta ce kowa ya taho ajin da take ɗaukar mu darasin kwamfuta, za ta yi mana firatikal bayan cin abinci. Kowa ya tafi sai ni kaɗai aka bari a ajin. Na kifa kaina kan benci ina tarabzan kuka. Kasancewar na fi kowa iya kwamfuta a ajinmu ya sa Antiros ta sanni take kuma nan nan da ni. Sai dai ko ita ta yi kuka da ni a jiya kan makin da na samu a test ɗinta, ta ce bata ji daɗin hakan ba. Ba yadda Aziza bata yi ba in tashi mu tafi, na ce mata ni fa ba zan je ba. Dole suka ƙyale ni suka bi sauran 'yan ajin suka tafi suna ta kakabin sai ka ce a kaina aka fara tafiyar ɗan uwa. Can sai ga Antiros da kanta ta zo ta zauna a kan teburin da nake. Antiros tana da aure da 'ya'ya guda biyu, za ta yi kimanin shekaru 30 a duniya. Ta ɗora hannunta a kaina tana lallashi na, ta ce in biyo ta muje bayan ajinmu. Muka zauna a kan kujeru masu fuskantar juna. Cikin dabaru irin na manya take tambaya ta abin da ke damuna nake neman gurgunta karatuna a shekarar da ya dace in ƙara azama, wato ƙarshen zango. Da fari kuka na sanya mata, ta kwantar da ni akan ƙafafuwanta, ne kuka na mai isa na bata katse ni ba har sai da na yi shiru don kaina. Zuciyata ta natsu da Antiros don sai na ji ta kamar mamana ce, saboda yadda ta nuna matuƙar damuwa da halin da nake ciki, yadda ko iyayen riƙona ba su damu da su turke ni haka don jin abin da ke damuna na haƙiƙa ba. Na warware mata tun daga zuwa na gidan Baba Sa'idu da farkon haɗuwata da Yaya Imran shekaru 3 a baya, amma al'amarin bai zafafa a gare ni ba sai a wannan shekarar. Na warware mata irin abin da nake ji cikin jikina da zuciyata baki ɗaya game da Imran, wanda na kasa ɓoyewa har ya gane, da kuma abin da ya ce da ni da sabuwar halayyar da ya tsiri mana daga baya, wanda na san dan ni kaɗai yake yi tunda su Ifti ina ruwansu, sai kuma tafiyar da ya yi babu zato babu tsammani wanda ta janyo min azabar zucin da nake ciki a yanzu. Antiros ta daɗe tana duba na kafin ta jefo min tambayar da ban yi tsammani ba. Zainab, kina karatun soyayya ne? Ko ko kina kallon fina-finan da basu dace ba ne? Na zaro ido na cikin tsoro, firgici da tashin hankali, na shiga rantse mata. Ba na yin ko ɗaya, ni ban ma san su ba, ban san inda ake samun su ba. Ta sake kallo na sosai ta ce min, shekarunki nawa? Na gaya mata 15 ne. To kin san abin da ke damunki a kan Imran? Na girgiza mata kai da ƙarfi, idanuna ƙuru-ƙuru cike da tsoron amsar da za ta bani. Ƙirjina na harbawa kamar ana lugudan sakwara, haka gaba ɗayan ƙafafuwana sun saye, maƙoshina a bushe yake rayau. Ta ce da ni, ko kin san wannan kalmar? Kin faɗa a soyayyarsa ne, wanda matsananciyar burgewa da sha'awa ce jigon soyayyar taki. Yana yawan burge ki fiye da ƙaunar da kike yi masa, wanda hakan ba ƙaramin hatsari ba ne ga rayuwarki, kasancewarki yarinya ƙarama cikin shekarunki na farko, wannan bai dace ba. Ki gode wa Imran domin shi mai hankali ne, mai ƙaunarki ne, ba don ya kasance mai ƙaunarki ba, tunani da hangen nesa da tuni ya biye miki kun aikata ba daidai ba. Abin da na fahimta a labarinki shine da fari Imran na san ki, ko ko in ce ya fara ƙaunarki, amma da ya fahimci irin taki soyayyar, jigonki burgewa ce ba ƙauna ba, shi yasa yake hora ki, yana so ki koyi ƙaunarsa ba burgewa ba ta hanyar nuna miki kuskurenki a fili. Amma don son zuciya irin naki kin sa ƙafa kin take Ke dai kawai ya yi miki abin da kike so. Ina ƙara gaya miki, Imran mai ƙaunar ki ne, domin da baya ƙaunar ki, da tuni ya yi amfani da damar da ya fahimta daga gare ki ya gurɓata miki rayuwarki, yadda rayuwarki za ta gurgunce gaba ɗaya. Abin nufi a nan shine, bayan kawar miki da wannan burgewan, ya tafi ya barki a lokacin da ke kuma ba za ki iya rabuwa da shi ba. Hakan zai zamo naƙasu ga rayuwarki, kuma har abada ba zai ƙaunace ki ba, ba zai aure ki ba in ba wani babban rabo ba, tunda ya riga ya keta miki mutuncinki a banza. Na yi mamakin inda kika samo wannan halayen, ga ki dai a fuska yarinya salaha mai addini, wanda kuma ga dukkanin alamu kin fito daga gidan tarbiyya ne, za ki tsinci kanki cikin aikata wani abu wanda ake kira da zina tun baki gama sanin kanki ba. Tun da ta fara maganan hawaye nake yi, amma da ta zo nan sai na ɗago ido cikin matsananciyar razana na dube ta. Wannan dama shine zina da innata ke tsorata ni da aikatawa, da innata ta gaza samun kwanciyar hankali a gaba ɗaya rayuwarta don tsoron kar in aikata? Da yaya Faruk shi ma ya wanzar da muhimmin lokacin shi wajen gaya min illarta da abin da take haifarwa. Amma rana ɗaya na so in rushe tarbiyyan shekara da shekaru, in rushe ginin shekara da shekaru, in ruguza zuciyar innata da ke cike tab da baƙin cikin rayuwa da har abada ba za ta daina ba, wanda na tabbata zina ne tushen baƙin cikinta ko ba a faɗa min ba, idan na yi la'akari da irin kalaman da ke fita daga bakinta. Antiros ta lura da irin razanar da na yi ne, ta girgiza kai domin ƙara tabbatar min da gaskiyan kalamanta. Ba kuma tare da ta buƙaci jin komai daga gare ni ba, ta ci gaba da ce min, na yi mamaki na biyu kasancewar kin ce ba kya karance-karancen banza ko kallace-kallace, don haka duk yadda aka yi wannan abin cikin jininki yake, ina nufin a halittarki ne, wanda ba sai Imran ba, ko da kowa ma zuciyarki za ta ƙyasa in har zai amince miki za ki iya aikatawa Zainab. Na rushe da wani irin kuka mai tsanani na ce mata, don Allah Antiros ki daina gaya min haka, ki daina yi min mungun fata, Allah ya tsare ni. Kalamanki kamar ɗigar dalma suke a zuciyata, Allah ya hane ni. Innata da yaya Faruk sun daɗe suna min gargaɗi akan hakan, Allah ya ɗauki raina kamin ranar da hakan za ta same ni. Innata ta ce da in aikata zina gara mata mutuwa na da rayuwata, ni ma mutuwar na fi so da in aikata hakan. Ta ce ki yi shiru Zainab, in gama magana ta sannan mu samo mafita. Kuka da maganganun fatar baki ba shi ne mafita ba, ba za su amfane ki da komai ba saboda ba ke ce kike sarrafa zuciyarki ba. Na tsagaita da kukan amma ban bar haɗiyar zuciya ba, kallonta kawai nake yi da sauraron sabuwar baƙar maganan da za ta yaɓo min, domin cikin kalamanta karkab babu na tausayawa sai masu baƙanta zuciya, wanda in na natsu na yi amfani da hankalina zan fahimci gaskiya kawai take gaya min. Zainab, idan kina son Imran, kina ƙaunar da ya zamo abokin rayuwarki, zuciyarki ba za ta fi ba da ƙarfi ga son ku aikata abin da ba shi ne ba, illa ƙoƙari zaki ki ga kin mallake shi gaba ɗaya, wato ya zamto abokin rayuwarki na har abada ta halastacciyar hanya. Amma ina tabbatar miki Imran ba zai taɓa yarda ya aure ki a hakan ba, tun da ya san ciwon kansa, ko ya aure ki hankalinsa ba zai taɓa kwanciya da ke ba, zai dinga tunanin ranar da baya nan, ko duk ranar da ya baki abin da kike son shi kenan za ki daina son sa, ki koma ma wani, tun da hakan kawai kika sa a cikin zuciyarki. Soyayya ta ƙwarai kuma ta gaskiya ba ta nufin ku kasance tare, a'a, kusanci da fahimtar juna su ne tubali na ƙwarai wajen gina soyayya. A duk inda soyayya ta rasa waɗannan to jigonta burgewa ne da sha'awa, kuma sunanta rusasshiya. To ke Zainab, a soyayyarki babu wannan, kuma ina ƙara gaya miki Imran yana ƙaunar ki, amma ba zai nuna miki ba, sai kin koyi ƙaunar shi, domin ke burgewa da sha'awa kike yi masa, ba son shi kike yi ba. Kin ga ke musulma ce, addinin ku zina bata kamace ku ba. Ko mu da muke wata addini daban a wurinmu zina haramun ce, sai dai da sani muke yin ta. Ki yi ƙoƙari ki fi ƙarfin zuciyarki, ki koya mata son Imran da ƙaunarsa.
Ya daina burge ki, ki daina sha'awarsa kwata-kwata, ki ɗauki komai nashi a ba komai ba ne, a matsayin wani wanda bai ishe ki kallo ba, wani wanda ba shi da abin da zai burge ki da shi. Ki daina ƙawata komai nashi a cikin ranki, ki ɗauke shi da shi da babu duka ɗaya ne. Ki zama mai ƙume kanki da bakinki da idanuwanki a gabansa, ba shi kaɗai ba, duk wasu maza ma, domin ba don kin yi katari da mai tsoron Allah ba da tuni farin cikin rayuwarki ya zama tarihi. Ki samu wani abu wanda zai ɗauke miki hankali daga tunanin Imran, ki daina zama ke kaɗai, ki mai da hankalinki akan karatunki. Za ki sha mamakin Imran, sai ya tsuguna da gwiwawunsa yana roƙonki ki aure shi Zainab. Ni na gaya miki hakan. To a sannan ne kika ci ribar soyayyarki, sai a yi muku aure. A sannan kuma kina da ‘yancin baiwa gangar jikinki abin da take so, za kuma ki mallaki Imran ɗin da kike mafarkin samu tare da komai nashi gaba ɗaya, daga kan shi har yatsun ƙafan shi cikin kwanciyar hankali, amma ba yanzu ba da ko sakandare baki gama ba. Hankalina ya kwanta da shawarwarin Antiros da ta bani, a raina ina gode wa Allah da ya matsi bakina na gaya mata matsalata. Da tuni na kai kaina na baro, dan tuni na fara tunanin in fara kula samarin da ke zarya a kaina, wanda na san dukkaninsu abin da yake kawo su kenan ba dan Allah da Annabi suke suna ba. A wani ɓangaren godiya nake kwararawa yayi Imran da bai biye wa son zuciya ba. Gaskiyarsa ce da yake cewa ƙuruciya ce take ɗawainiya da ni, na ƙara jin girmansa da ƙimarsa game da mutuncinsa sun ƙaru a idanuwana. Sannan wani natsatsen abu mai daɗin da baya misaltuwa ya tsarga cikin zuciyata, so na haƙiƙa wanda babu burgewa ko sha'awa ko son zuciya a cikinsa. Na ɗago sannu a hankali ina murmushi, na duba Antros na ce mata, ko na gama sakandare Antros, ba za a bar ni in yi aure ba, amma zan iya riƙe kaina. Babana da abban Imran sun sha cewa sai na yi shekaru 22, wato a lokacin na san kaina, na san ko wace ce ni. Antros ta ce min, a kan me sam idan kin ƙare makaranta Imran ma ya nuna a shirye yake da ya aure ki, ki fito gar da gar ki nuna amincewarki, in ta kai ta kawo ko uwar ɗakinki ne ki samu ki rufe ido ki gaya mata matsalarki, na san za ta fahimce ki ta kuma fahimtar da su baki ɗaya. Ciwon ya mace an ce na ya mace ce, ba ke kaɗai ba ce hakan ke faruwa da ke, sannan akwai da yawa waɗanda suke da halitta irin naki. Na ce mata cikin tsananin girmamawa, Antros, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce kada ki damu Zainab, aike ‘yata ce, duk wasu yara da aka kawo mana nan amana ce aka kawo mana. Yadda ba zan so ‘yar cikina ta shiga halin da kika shiga ban ganar da ita illar kuskuren da ke ciki ba, haka ba zan ƙyale ki ba. Ki daure ki bi shawarwari na Zainab. Ina tabbatar miki da za ki ga nasara a ciki. Duk wani ci gaba da aka samu, ki neme ni ki sanar da ni, in san matakin da muke da kuma ya dace mu ɗauka. Muka miƙe dukkaninmu, ni na nufi aji, ita kuma ta nufi hanyar ɗakin malamai. Ina tafiya kamar a kan ƙwai, ina gode wa Allah a zuciyata da kuma Antros. A wani ɓangaren kuma jin kunyar kaina nake yi da kunyar yaya Imran. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi mai suna Girma Ya Faɗi. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmarar Road unguwan Shanu. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan mai shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masu sauraro fatan alkhairi.